Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 13 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. 23 ga watan Afrilun shekara ta 1989, 23 ga watan Afrilun shekara ta 2024, shekara 35 kenan da Jamhuriyar Nijar ta yi babban rashi na uban ƙasa, uban jamhuriya, shugaban ƙasanmu na farko, marigayi Diori Hamani, Allah ya ji rai, wanda ya aza ƙasan saman hanya, saman turba ta ci gaba domin ta daina shan hitsarin wari, saboda a zamanin shi ne ya samar da kamfanoni da masana'antu ɗaya na bayan ɗaya har kusan 76. Kasancewar marigayi Diori Hamani ɗan kishin ƙasa, Pan-Africanist, révolutionnaire irin na gaskiya, irin na haƙiƙa, ya buga kai ga ƙasa akan cewa arzikin ƙasa na ƙasa ne. Ya ce matsawar ba a kiyaye muradun wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ba, to in har aka kai ranar 17 ga watan Afrilun shekara ta 1974, sai dai wannan kamfani na Somaïr ya koma mallakar ƙasarmu ta Nijar, ma'ana a yi nationalisation shi. Hakan yasa aka gama kai da wasu 'yan baranda suka birkice gwamnatin shi mai albarka. Wannan karan aiki na ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974 ya bar ma ƙasar mu mugun tarihi. Kowane lokaci sai an yi kamar an tahi, sai a gama kai da wasu, a maido hannun agogo baya. To irin haka ce ta faru a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Ana zamana lahiya salim alim, babu matsala ko muskala zaratan. Kawai dan dai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce za yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma za ya kame masu handama da babakere waɗanda suka mai da dukiyar ƙasa tamkar ta gado. Ya ce kuma wanga arzikin man fetur da Allah albarkaci ƙasarmu da shi, sai an kiyaye muradun wannan ƙasa tamu mai albarka. Ma'ana arzikin ƙasa na ƙasa ne. Abin da bai yi ma wasu daɗi ba, kasancewar su sun ga banza, to bari su yi ƙoƙari su same ta. Wanda yau tarihi ya ba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gaskiya, saboda an walakantar da wannan arziki na man fetur, an hancakalar da shi, ya koma tamkar mallakar ƙasar China, saboda su waɗannan sojoji 15 waɗanda suka ci amanar ƙasa, suka ci amanar al'ummar ƙasa, kuma suka ci amanar sauran 'yan uwansu jami'an tsaro FDS da sauran maya gurbin 'yan siyasa marasa kishin ƙasa, suka game ma Nijar kai, amma sai su zo suna magana da sunan jami'an tsaro FDS, wanda bayyana take ga hili akwai ɓaraka wagegiya tsakankaninsu. Saboda ko jiya mun tsinkayi wasu motoci kusan guda 10 na GP suna sintiri wajen Madawa. Shin alama ce wadda take nuna cewa amarya za ta hitawa daga cikin maɓoyarta, ko kuma a'a, an ji labarin wani wanda yake yana riƙe da wani asirinsu, za a tai a kamo shi, labarin wani boka ne aka jiya, ko kuma a'a, wani shafaffe da mai ne ya fita, ba a yarda a gama shi da sauran jami'an tsaro FDS ba, sai dai an gama shi da GP? Duk dai abin da ya raba shi kai. Wannan babbar alama ce wadda take nuna cewa akwai babbar baraka wagegiya, saboda Tchiani bai yarda da sauran jami'an tsaro FDS ba. Duk abin da za yi, shi dai ya kwammace ya yi shi da GP. Menene ake son a ɓoye ma 'yan ƙasa? Muna amfani da wannan dama mu jajanta ma al'ummar ƙasarmu da kuma sauran jami'an tsaro FDS, ɗiyanmu da ƙannanmu da uwayenmu masu albarka, sakamakon abin ashen da ya faru Cikin jihar Diffa, a wajen gandarin nan na Lada da 'yan Boko Haram suka kawo hari, wanda ya yi sanadiyar jikkata kudu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu. Zancen nan da ake, suna nan babban asibitin birnin Difa. Ubangiji Allah ya ba su lahiya, Allah ya tsare jami'an tsaronmu da ke saman filayen daga daban-daban, waɗanda waɗannan sojoji 15 suka ci amanarsu ta hanyar kwashe duka mayya-mayyan jami'an tsaro, ofisiye da sous-officier har 257, aka maido su cikin birrika suna shan sanyi, hankalinsu ya koma wajen bayar da kwangila, yayin da su kuma waɗanga da suke kiran kansu mayya-mayya gasam-gasam, hankalinsu ya koma gaba ɗaya baki ɗaya kacokam wajen sojojin haya na Wagner, ƙaƙa za a yi su ba su kariya, wanda yake cin amana ne babba, walakanci da cin zarafi ne ga jami'an tsaro FDS kinmu, kamar ana son a tozarta su ko kuma a ɓata musu suna. A ce ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar, wadda kowa ya san sojojinta da sauran jami'an tsaro FDS kinta mazaje ne da mataye masu cike da kishin zuci gami da son ƙasa da neman kare mutuncin ƙasa da iyaucinta, amma a ce wai an je an kawo sojojin haya na Wagner. Aka yi unhani da wani yanayi da ake ciki, ana yi ma mutane shigo-shigo ba zurfi. Bayan an yi kururuwa an ce a kori sojojin ƙasar Faransa, a yanzu a kori na Amerika. Ba korar ba ce tantagaryarta. Tsakanin waɗannan sojoji da su kan kansu Amerika, ana nan ana yawo da hankalin al'umma. Wata rana a ce za su tahiya, wata rana a ce ba su tahiya, sai an turo wata tawaga daga Amerika su zo su tattamna a gani kaka za a yi. Duk wannan kwaskwarima da ake yi, 'yan uwanmu ne ake son a cuta, a nuna cewa a'a, babu zaman lahiya da kwanciyar hankali, kamar yadda abubuwan suke kwaruwa cikin jihohin Tillabéri, Dosso, Tawa, Difa. Yanzu da ƙarfi da yaji, tsakanin ƙarya da gaskiya, ana son abin sai an kai shi har cikin jihar Agadez. Shigo su ta wata hanya, ai Amerika na cutar ku. In aka kore su, sai a kawo sojojin haya na Wagner, wanda za a amshe permis na neman arziki ga hannun mutane daban-daban a miƙa ma sojojin haya na Wagner. Alama wadda ke nuna cewa waɗanga mutane ba su damu da taɓarɓarewar tsaro da rashin kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Su dai a'a, Wagner su zo su ba su kariya kawai. To Wagner ko jiya mi ta yi ballantana yau? Mali an gani abin da ke kwaruwa. Da aka kawo sojojin haya na Wagner, tashin hankali ba karuwa ɗaya yayi ba. Burkina Faso an gani, Centrafrique an gani, Libya an gani, Sudan an gani. Kai kariya da karau Centrafrique, hukumomin ƙasa suna nan suna ta kururuwa, suna ƙara, suna neman agaji ga wasu ƙasashe na Turawan Yamma a zo a raba su da sojojin haya na Wagner. Wannan al'amari sai an aje hankali, an mai da son rai ganga, an dibi ƙasa da al'ummarta, a ceto ta daga hannun maƙiyanta waɗanda suka gama kai da wasu mayagurbin 'yan siyasa. Irin cin amanar gade da aka yi ma shugaban ƙasarmu na farko, marigayi Diori Hamani, Allah ya ji rai, wanda ya ce a'a, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, aka gama kai da wasu marasa kishin ƙasa aka birkice gwamnatin shi. Kwatankwacin wannan abin ne yake nan yana kwaruwa cikin ƙasarmu ta Nijar. A'a, dan dai Bazoum ya ce arzikin ƙasa na ƙasa ne. Kowa ya ga abubuwan alheri waɗanda suka yi ta wakana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Mutum ne mai alkawali, ya damu da makomar wannan ƙasa tamu mai albarka. Da zaran an ce an taɓa ɗai daga cikin mutanen Nijar, ya je da kanshi ba saƙo ba. Ya je Anzuru, ya je Makalondi, ya je Torodi, ya je Tibiri, ya je Ɗan Kano, ya je Gabi, ya je Bani Bangu, ya je Bangi ƙasar Madawa. To a gaya mana waɗanga mutane, ko minister ya je ya jajanta mu mutane sakamakon halin da suke ciki? Babu. Babu maganar kiwon lahiya, babu maganar ilimi tarbiyya, babu maganar makamashin wutar lantarki, babu wani ajin tubali ko guda da ake, sai ma dala bibiyun da ake amshe ma mutane. Shin in ba da rashin tausayi ba, yaushe za a cewa kun amshi miliyan 400 na dala Amerika ga Sinawa waɗanda kuka banzatar da manmu gare su? Abinda Bazoum ya ce ba ta yiwa a kafa kamfani na ƙasa ya saida mana manmu da sunan Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuka zo kuka amshi miliyan 400, mi kuka yi da su? Ina motarkan da aka ce Iran ta ce za ta sa mutane kakin azumi? Wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.